Allah ya ce falyawma nansahum, to a yau za mu yi watsi da su, kama na su liƙa a yaumihim haza, kamar yadda suka yi watsi da haɗuwa da wannan inin nasu, shine alkiyama. Allah ya ba da labari, ina jin cikin suratu Taha, wa man a'rada an zikiri ne?
من أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Na'am.
قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Allah ya ce man a'rada an zikiri, duk wanda ya bijire ya kau da kai ya yi watsi da alƙur'ani na. Man a'rada an zikiri, wanda ya yi watsi da musulunci. Man a'rada an zikiri, wanda ya yi watsi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa inna lahu ma'ishatan bankan. Allah ya ce yana da wata rayuwa mai kunci, zai haɗu da rayuwa mai kunci tun ana rayuwar duniya. To amma kunci da wadda bai yi imani ba yake ciki, da yake akwai yana akan idonsa, akwai yana akan jinsa. Katamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. Kasan Malam Muhammad, mutum yakan samu wahami sai ya je ya ɗauko jarabar duniya makansa, shi a tunaninsa wannan abun zai kawo mai sauƙin rayuwa. Yanzu kaga ko sigari kaga mutum yana sha, yana ɗan son ya samu sauƙi sauƙi ne. Haka ne ko ba haka ba? Masifa ce ko ba masifa ba? Masifa ce. Wato wajen lalumen ina zai samu hutu sai ya ɗauko jaraba makansa. In kaga mutum na shan giya ko na shan wiwi, duka yana so ne ya ɗan wala. Mun fahimta? To sai ya je ya ɗauko jaraba makansa tun a duniya kafin ya isa ga Allah. To ya samu wahami ne. Kun gane magana? Ya samu wahami ne. Ya samu wahami ne. Ita mace ko ki zaman aure ko kar ki zaman aure dai dole ki yi rayuwa da namiji. Ɗabi'a ce, haka ne ko? Mace ta yi alaƙa da namiji ai nature ne. Ta isa ta yi bitin wannan nature ɗin? Saboda ko ki zauna da wadda zai baki umarni ya hane ki, ya ce ki yi ki yi, ki bari ki bari, ko ki yi da oganki a ofis. Ina shi ma zai baki umarni. In a ofis ya baki umarni ki ce ba za ki bi ba ne? Haka ne ko ba haka ba? So da safe ko kin yi aure ko baki yi aure ba, akwai good morning sir da safe. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ina kika je ki ta tunanin ya da ki kare kanki, me yasa baki yi kaza ba? Idan mutumin banza ne ya miki maganan batsa, ba yadda kika iya. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To wadda Allah ya mishi gamdakatar idan ya zo ɗauko al'amari sai ya ɗauko na dace. Wadda ya taɓe sai ya ɗauko kishiyar dace, shi kuma a matsayin dace ne. Duk waɗannan rigingimu da ake yi na hakkokin mata da sauransu da sauransu, ana yi ne akan matan musulmai. Duk karkara ba ɗayan biyu akan matan musulmai. Saboda haka duk misali idan an zo bugawa za a buga shi ne akan matan musulmai na arewa. Kun fahimta? Bautan da matan wasu wurare suke yi, matan arewa ba sa ɗayan gomansa. To amma da yake su suna da 'yancin su yi fitsararsu yadda suke so, to su nasu ba tauye hakki ba ne. Ka taɓa bin wani lungu a cikin garuruwan musulmai kai karo da wata mata tana ɗaukan kankare? Jama'a mun fahimta? To amma na waccar da aka barta ta ɗauki kankare ta je ta yi abinci wa mijinta ya ci, kar ka ɗauka wallahi suna ganin wai wannan an tauye mata hakki ne. Wannan dai da take kule a gidan aure ita ce aka tauye mata hakkinta. Jama'a mun fahimta? To haka ne.
Duk wannan maganganu da kake jin musulunci suke bibiya, shi yasa nake gaya ma 'yan uwa sau da yawa, yana da kyau addinin mu babu tsarin da bai zo da shi ba. Da yawa waɗansu musu suke buɗe ƙofa waɗannan fajirai su samu inda da su makale. Ai aka ce sai bango ya tsage ko? Tunda ku suke nufi, kun gane ku suke nufi, addinin ku suke nufi, al'ummar ku suke nufi, to sai ku shirya mu haka saboda fuskantar wannan ƙalubale. Jama'a mun fahimta? Ba wacce ta dace ta samu kula irin mace. Mun fahimta? Saboda haka ku riƙe iyalanku da kyau, ku yi tarbiyyarsu. Ke kuma in ma baki yi zaman aure ba, ai za ki yi zaman wani ƙato. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Haka ne. Haka ne. Saboda haka ana hure musu kunne, a'a an kule ki, an miki menene, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Eh, ke ai kina da addini. Saboda haka ba za ki rayu kan abin da kika ga dama wajen yi ko bari ba. Idan kina da ra'ayinki kuma sai ki duba addininki kuma me ya ce. Jama'a mun fahimta? Idan addininki ya umurce ki sai ki kiyaye, idan addininki ya hana ki sai ki hannu. Kuma kana ganin wannan tunanin da su iya galaba akan mutanenmu ne? A kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Yadda kike ganin kin fi tsarance, to ga sunan ki je ki ga yadda 'yan mata suke sakan Ƙur'ani yadda ya kamata. Ta fi ki komai kuma ta fi ki mutunci. Ko ke ce aka ajiye ki, aka ajiye ta, aka ce wa babanki ya zaɓa, ita zai zaɓa. Haka ne ko baka ba? Ga sunan ka je ka ga yadda suke fita da first class na tafsirin Ƙur'ani da haddan Alƙur'ani. Ta fi ki bokon, ta fi ki addinin, ta fi ki mutuncin, kuma tana rayuwa a cikin al'umma. Ba shi kenan ba? Shi kenan. Ke kuma ki je ki yi ta abubuwan da zaki. Ƙarshen dai alewa ƙasa, ki rubuta ki ajiye. In dai duniya ce, ai ta tafi da dubbanki. Kuma akwai mummunan fitsara ma irin faɗa da addini? Wallahi babu. To suna nan duk wannan maganganun da kake jin, kar ka ɗauka wai ana yi ne don a ceto mata, ana yi ne don a yi faɗa da addini. Saboda haka yarinyar da take gidan ubanta ake kula da ita, ake mata tarbiyya, ko matar da take gidan mijinta ita ce target. Yanzu idan tozarta mata mummunan abu ne, waɗannan karuwan bayan garin akwai masu tozarta mata irinsu? Idan mata da su nemi hakkinsu wani ya tozarta su, waɗannan karuwai da suke sabon gari da irin waɗannan bayan gari da sauransu, akwai masu walakanta mata irin waɗannan karuwai? Babu. Ai jinsinka ya tozarta ka shine tozarci. Ga karuwai a bakin titi, mutum zai wuce suna kawo kansu, suna tallan kansu. Akwai masu walakanta mata irin waɗannan karuwai? Kina ya mace ki je bakin titi ki tsaya kina jiran namiji, in ya tsaya ki kawo kanki ki tallata mishi. In kuna neman masu walakanta mata, akwai wadda ya wuce waɗannan 'yan iska? To yanzu su ba su ba ne matsalar, waɗannan karuwan bakin titin na cikin gidan aure su ne matsalarsu. Iya matsalarsu kenan wannan na gidan auren. Ku riƙe aurenku da kyau, ku kuma ku riƙe matanku da kyau.